A safiyar ranar Asabar 25 ga watan 1, 2025, aka gudanar da gagarumin taron ƙaddamar da ƙungiyar tafiyar matasan Arewa a jihar Bauchi, ƙarƙashin jagorancin Farfesa Usman Yusuf. Wannan gagarumin taro ya gudana ne a babban zauren taron Double Four Event Center da ke jihar Bauchi, inda manyan malamai da fitattun 'yan siyasan ƙasar nan kamar su gwamnan jihar Bauchi, Sanata Abdulkadir Bala Muhammad, Ƙauran Bauchi, wanda ya samu wakilcin Muhammad Salis Gamawa, Honorable Gudaji Kazaure, wanda ya kasance tsohon ɗan majalisar tarayya, sai Professor Dalhat Mahmud, Professor Ibrahim da Mubarak Mai Haruna Mai Raƙumi, ɗan majalisa mai wakiltar Jama'are, Honorable Abdullahi Siraja Jibrin, Honorable Zainab Baban Tanko da dai sauran manya-manyan baƙi, wanda taron ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa, Alhaji Sunusi Zazzagawa, tare da shugaban tafiyar matasan Arewa reshen jihar Bauchi, Honorable Abdulrashid Hassan Maidawa da abokan aikinsa. A yayin wannan taron, wasu daga cikin baƙi sun ja hankalin shugabannin da su zamto masu gaskiya da adalci wajen gudanar da shugabancin nasu, tare da tsayuwa akan aƙida na gaskiya. Kar su yarda wasu su biyo ta baya su gurɓata musu wannan kyakkyawar tafiyar nasu. Sannan suka karkare da yi wa shugabannin wannan ƙungiyar addu'an fatan alkhairi da nasara a wannan ƙuduri nasu. A yayin taron an nishaɗantu kuma an faɗakantu, inda daga ƙarshe shugaban tafiyar matasan Arewa reshen jihar Bauchi, Honorable Abdulrashid Hassan Maidawa, ya karkare da jawabin godiya ga wanda suka halarci taron, musamman wanda suka zo daga garuruwa daban-daban da ma wanda suke cikin gari. Da fatan dukkan wanda suka halarci taron za su koma gida lafiya. Allah ya sa haka, amin.
Tafiyar matasan Arewa ƙarƙashin reshen jihar Bauchi ke.